Dai haka ne, kai ka ɗauki harkar a matsayin asalin tsari ne na forex na Musulunci, irin yadda ake al-mu'amalat ribawiyya?
Eh, haka na ɗauka.
To, in dai haka ne, yanzu wallet ɗina zan iya sayan coin a harkar forex, sai in ajiye, in yi storing, sai na ga yayi appreciating kafin in sayar. Shi wannan a fahimtar ka ai ba spot bane. Shi ya halatta ko bai halatta ba?
Shi
Idan na saya yanzu, ba yanzu ran sayar ba, sai in yi lodging ɗinsa into my wallet until when I see that there is appreciation of the price, kafin daga baya ni kuma in fito da shi sai in sayar. Shi abin da yake haramta a babin riba shine transaction ni da kai. Amma in ni na riga na saya, I can withhold it, in yi keeping. In na sayi dala, zan iya ajiyewa sai ranar da na ga dama. Amma ni da kai ne mu yi transaction, sai in ki baka nawa sai an jima, shine ya haramta.
Shine ya haramta.
To, idan misali mutum ya saya a cikin trading din, sai ya lodging, ya jira sai ya ga yayi appreciating kafin ya sayar, akwai shi a cikin harkan cryptocurrency, a cikin harkan forex?
A forex.
Eh, a cikin wannan forex trading din akwai wannan?
Spot.
Eh?
Eh, akwai.
Yawa, akwai shi.
Akwai.
To, shi ya halatta ko bai halatta ba a fahimtar ka?
A fahimta ta ya halatta.
Eh, to ai na ji ka ce wanda ya halatta shine ka saya yanzu, ka sayar yanzu.
Ina nufin yanzu za ka saya, ba za a yi jinkiri wajen baka coin ɗinka ba.
Very good.
Ka miƙa kuɗi yanzu.
Eh, wannan haka ne, yawa, haka ne. To amma akwai okay, wanne ne tsarin da za ka saya, sai ka zo ka ajiye, sai ka ci gaba da studying har sai ka ga abin yayi appreciating ka sayar? Mai sunansa shi?
Shine spot da holding.
Oh, holding.
Holding.
Shi ya halatta?
Ya halatta.
To shi kenan, wannan ma duka muna tare.
Shi kuma future shine mu muke ganin bai
Shine wanda ni ma na yi bayani, wannan ai bai halatta ba. Wancan shi ai uncertainty ne. Wancan ai caca ne a fili.
Caca ne.
Shi ai ba ma aiki kuka yi ba, kawai kun ajiye kuɗi ne ana jira a ga waye zai ci, waye zai faɗi. Wannan ai yana daidai da a ce za a yi derby da Manchester City da Manchester United, duk wanda ya ci kai ka ɗauka, wanda ya yi wane ne wannan kuma ya faɗi, ba haka ba ne? A to wannan kaga ai wannan haramun ne, wannan caca ce.
Sai abu ɗaya.
Na'am.
Akwai wani abu, akwai abun da yake shine a stake, akwai abun da ake ce ma stake.
A mun gama bayani akan staking shi ma. Eh, amma abin da za mu so mu dan sani daga gare ka dama shine, saboda bani so mu koma baya tun da lokaci ya ƙare, staking a fahimtar ka yana daidai da yadda ake depositing kuɗi a banki ne, ko yana daidai da yadda ake sayan share a kamfani? Ya fi kama da wanne?
Ya fi kama da wanda ake sayan share a kamfani.
To, inda haka ne, ya halatta kenan?
Ya halatta.
To, alhamdulillah, fahimtar mu ta zama ɗaya. Shikenan, na'am.
Akwai muna samun tambayoyi da yawa.
Na'am.
To, saboda in mutum ya kalli abu sai ga kaman irin fixed deposit ne a rinka baka overdraft. Galibin mutane sukan ɗauka haka ne, saboda za ka je ka yi staking coin ɗinka ne ka kulle shi, ba za ka fitar ba sai wani lokaci, ana baka reward. Wannan sai mutane suke fahimtar Yawa, fixed deposit ne, da haka abin da ake baka haramun ne, while asalin abun yana faruwa ne akan abin da ake ce POS, proof of stake consensus mechanism, wanda shi a tsarin akwai wani, mun yi bayanin proof of work, yadda validator suke validating Da kwamfuta da kayan aiki, while shi kuma proof of stake ba mining ake ba, ana tara coins ne.
da cewa fixed deposit ne. Naji.
Coin din shi ke ba wa validator ya rinka validating. Yawan yawan coin ɗinka as validator shi zai baka power, computational power da za ka rinka validating transaction. To, kai misali baka da kuɗin da za ka sai token masu yawa, to sai ka zo ka buɗe pool. Akwai abin da suke ce ma pool, POL, ma'ana wani wallet, sai mutane su zo su dinga staking, su rinka tura coin ɗinsu. Idan suka tura, sun taimaka maka ka samu kuɗin da zaka je kai wancan aiki, kai validation. Abin da ka samu shine za a zo a rinka raba muku based on sharing formula. In ka faɗi, su ma za su samu rabuwa. In ka samu da yawa, su ma za su samu ƙaruwa. Da haka shine abin da yake faruwa behind the scene ƙarƙashin POS consensus mechanism, while in mutum ya kalle shi aka zai ga kamar ajiye kuɗi ne kawai a yana karuwa ba tare da
Ya yi kyau gaskiya, na ji daɗin waɗannan bayanai naka. Abin da yasa za a ƙara clarity akan batun cewa wannan abin bai kama da fixed deposit.
Fixed deposit, dukkan kuɗin da ake bayarwa bisa fahimtar shari'a. Shari'a, in nace shari'a, ba ma shari'ar Musulunci ba, har a shari'ar common law, tsarin banki an ɗora su akan kuɗin da ka kai ka ba wa banki bashi ne. Shi yasa kana kai kuɗin ba ajiyewa ake ba, karɓa ake ta ci, banki ya ci gaba da hidimominsa, ko ya ba wani, ko ya sa a wani business ɗinsa. Don haka kaga ba ajiya ba ce. Shi yasa tun da bashi ka bayar, in ka zo karɓa kuma, to bai halatta a ƙara maka ko kobo ba. Ana ƙarawa ka ba da bashi kenan, ya zama maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Ana fahimta? Amma wannan abin da ake faɗa, abin da yasa bai zama fixed deposit ba, idan ka sa a cikin wallet ɗinka ba a taɓawa. Kaga ba daidai ba ne da yanda shi kuɗinka in ka je ka sa ai ana tabawa. Don haka ba harkan fixed deposit ba ne, ba kuɗinka ake tabawa ba. Shi wannan abin da na fahimta, ka sa ne kaman security ne don ya tabbatar da genuineness din membership ɗinka da kuma wato kasancewar kana cikin pool ɗin. Shi yasa dole kai ma ka sa kuɗi, kuma yawan adadin waɗanda suka yi subscribing shi zai sa adadin abin da suke nema ya tashi har su samu ko a rasa. Don haka kaga kamar shareholding ne. Don haka in dai haka ne, staking ya halatta. Wallahu alam. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya albarka.